Kotun ECOWAS ta umarci wato sojojin Nijar su saki Bazoum nan take. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kotun ECOWAS ta umarci wato sojojin Nijar da su saki wato Muhammadu Bazoum nan take. Sannan kuma har yanzu ƙungiyar ECOWAS suna bayyana kamar cewa wato Muhammadu Bazoum shine wato shugaban ƙasar Nijar har war haka. Sannan kuma shugaban ECOWAS, which is Bola Ahmed Tinubu, wato Muhammadu Bazoum shine halattaccen shugaban ƙasar Nijar har gobe. Sannan kuma suna gaya ma wato sojojin Nijar su gaggauta sakin wannan mutumin da shi da kuma da shi da iyalansa baki ɗaya, saboda idan aka fuskance su ba za su ji da daɗi ba, in ji wato ciyaman ɗin ECOWAS na Afirka baki ɗaya, wato Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya kenan. Ina ba ma wato sojojin Nijar umarni kamar da kotu ta bayyana cewa a gaggauta sakin wato Muhammadu Bazoum a matsayinsa na wato shugaban ƙasar Nijar har gobe. Saboda haka Ubangiji Allah ya shiga mana gaba gaba ɗayan mu.